Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar Autar Soyayya TV. Kuna cikin tare da mu a cikin shirin namu na labaran TikTok da kuma labaran Kannywood. Ku biyo mu don ganin yadda za ta kaya akan gaskiyar magana wanda ya ɓulla a social media satin da ya gabata, ana ta cece-kuce kan cewa auren Sayyida Sadiya Haruna da G-Fresh Kano State Material ya mutu, wanda Teemah Makamashi ta fito ta yi cikakken bayani a kai. Shi ma kanshi G-Fresh ɗin ya fito ya yi bayani a kan mutuwar auren nasa da masoyiyarsa da kuma dalilin da ya sa social media ta ɗauka a kan cewa auren nasu ya mutu. Wannan ma Teemah Makamashi ce ta bayyana ma kafar sada zumunta. Lallai ku kasance tare da mu don ji da ganin yadda abin ya kasance da kuma dalilin da ya saka Sayyida Sadiya Haruna ta cire hotunan mijin nata daga cikin social media.
Ikon Allah. To, saƙo ya riske mu. Salamu alaikum da Allah masoya na, ku yi haƙuri. Saƙo ya riske mu, kin ce idan har akwai bokaye da malamai ko za ki tafi tsirara, sai kin raba auren Sadiya da G-Fresh. Kuma sai kin raba Teemah Makamashi da Sadiya, sai kin raba yaran mutanen gindinki da suka dawo gurinmu, sai kin raba su. To dama wa'annan mutanen na jikin naki kafin su san ki da mu'amala ni suka sani, muna mu'amala da su, halinki ne ya sa suka bar gurinki, ba wai munafurci ba, ba kuma wai magana auren Sadiya ba ne, no. Idan baki riƙe girmanki ba, dama idan babba bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar zubo da shi ƙasa ya take ba. Na ɗaya, ba da mu zaki ba, wannan sunnar ma'aiki kike so ki ɓata kuma baki isa ba. Dan ni ban taɓa imani da wai mutum yana yi wa mutum asiri ba ya kama shi, ban yarda da wannan ba. Duk da an ce asiri ya kama manzon Allah, to ni ban yarda da wannan asirin ba. Na riƙe Allah, na riƙe annabinsa. Wallahi tallahi ƙarya kike yi. Kin ɗibi alwashin, kin lashe alwashin wai za ki raba. To muna jira. Kuma magana auren Sadiya da G-Fresh, aure na nan daram, matuƙa raba takalmin kaza. Da muka ji wannan labarin kuma na jikinki, mutanen gindinki daga ciki ɗaya ce ta zo ta faɗa mana, saƙo ya riske mu. To wallahi ki daina ɓata wa kanki lokaci da kuɗin da zaki je ki ba wani ƙato ya miki farraƙu, dan ba inda zai je, asirinki ba zai taɓa cina ba wallahi. Ina miki wannan, ina mai imani da Allah. Kin ga malamai na biyu duk suna nan, ubana yana nan, uwata tana nan. Kin ga kwana shafa duk wani malami ko boka, su ne malamai na. Kuma auren su G-Fresh da Sadiya aure yana nan. Da muka ji wannan labarin na cewa sai kin raba aure, shine sai Sadiya ta je ta cire posting ɗinsu na aure gaba ɗaya. Mu ga me za a ce, mu ji me za a ce. Kuma mun fito, kin fito kin nuna, kin zo kina rawa kina wani jin daɗi. To aure bai mutu ba, aure yana nan daram. Kin zo kina live kina habaici, aure bai mutu ba, aure yana nan daram. Wallahi ba wai gorin aure zan miki ba, gwarin mu ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba. Mun taɓa aure, muna da riban aure, ‘ya'ya kenan. Kin ga kuwa wallahi nesa ba kusa ba na fi ki, ba wai gori zan miki ba, dan kina son ne ki datse sunnar ma'aiki, to wallahi ba za ki iya ba. Kuma da ƙoƙuwar ku ga dalilin da yasa ta cire postin auren su yana nan yanzu ma daga gidansu nake. Kuma da wukar aure yana nan daram. Kuma ki nutsu ki shiga hankalinki, shekara 50 ba biyu baki hankali ba, ban san ran da zaki hankali ba. Hawainiyar ki ta kiyaye ramata.
Ake ta ango yayi yaji, mai faru? Magana ake ta ango yayi yaji. Kai, akwai yan wahala a social media. Ina ga yan wahala ne. Wallahi tallahi riƙe gyawa. Akwai yan wahala. To gaskiyar magana jama'a, ina so fito muku a mutum in gaya muku gaskiya abin da ke faruwa ni da matata. Yauwa, don't think otherwise, auren mu yana nan lami lafiya. Sannan alhamdulillahi, abin da ya sa ba kwa ganin mu a wancan gidan, ko in ce ba kwa gani na a wancan gidan da inda kusan matata, mai faru? Dalili ne ya saka, saboda rashin network, ƙarfin network ne na gidan, shi yasa muke dawowa guest house. In fact, ɗazu ma muna tare da ranar baby ta shehu, na ce zan yi posting ɗinta, ta ce, "A'a, ka manta baby, ka ce min ba za ka ƙara posting ɗina ba."
To da kuka ta daina wani posting, ko ni ma na ɗan rage posting ɗinta, ni ne na hana. Me faru? Akwai yan katamar daren shegu. Ku je ku ci dafa duka, ba daddawa ba nama, me faru? Ba kifi. Dan uwanku, me faru? Amma duk sanda kuka ganni na je wancan gidan ko kuma ma tana nan kusa da ni. Kawai in nuna ta ne, ba zan nuna ta ba. Ku kuma you are after posting. You are after wai in na yi posting ɗin matata ko ta yi posting ɗina. Duk ba nan take ba. Sannan muna nan zaune lafiya. Masu yi wa matata fatan alkhairi, masu mana fatan alkhairi, muna godewa. Yawwa. Amma auren Sarah Sani Haruna da Kano State Material yana nan zaman shi lafiya lau. Zaman shi lafiya lau kamar takashi, ba kishiya.
Har abada.
Ba kishiya har abada. Ashe ka ji labarin nan.
Ba.
Ai babu magana kishiya, mai faru? Magana kishiya a aure na ni da matata. Duk wacce ta za ta zo na biyu ta dinga hayya hayya hayya.
Babu.
Matan suna nan suna mun rangwada. Sai dai in kalle su in ce Allah sarki. Allah sarki. Amshi nan, amshi nan, amshi nan. Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji cikakken bayani daga bakin masu abin. Kuma kun ji dalilan da ya kawo har hakan ta faru, wanda ya jawo ake ta cece-kuce a kafar sada zumunta, musamman a TikTok, inda mutane suka fara yayata jita-jitar da ba haka ba ne kan cewa aurensu ya mutu. Sannan kuma wancan baiwar Allah da Teemah Makamashi take magana akan wadda ta sha alwashin wannan aure sai an ga bayansa. Allah ya kyauta. Autar Suya YouTube channel sun kasance za su ci gaba da zaƙulo muku abubuwan ban mamaki, rayuwar matasa, rayuwar mu a yau, da abubuwan da ke faruwa na yau da kullum, tare da haɗin gwiwa da kuma kawo muku labaran TikTok da labaran Kannywood. Kada ku bari a baku labari, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. G-Fresh da masoyiyar tasa, ko kuma in ce amaryar tasa, suna nan zaune daram dam. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya sa wannan aure ya zama hanya ce ta shiga aljanna. Su kuma wanda suke musu hassada da fatan cewa auren nasu ya mutu, Allah ya kawo musu nasu mazajen domin su huta. Autar Suya YouTube channel na kowa da kowa ne. Ku dawo gobe, ku dawo jibi, ku dawo wata shekarar, ku dawo shekara 10, za ku samu abubuwan ban mamaki wanda za su ƙayatar da ku. Kada ku manta da program ɗinmu na bambancin soyayya da sha'awa. Sannan kuma akwai uwa uba rayuwar matasa, akwai Hausa novels daban-daban masu daɗi da sa nishaɗi wanda duka Autar Suya YouTube channel za ku tsince su. Muna godiya sosai. Abin da za mu kawo muku na gaba wani abin al'ajabi ne wanda ya faru.